Shin wane ne gwamnan Kano a halin yanzu? Al'umma suna ci gaba da tattauna wannan batu a tsakaninsu. Al'umma suna ci gaba da tattauna wannan batu ne duba da yanda abubuwa suke juyawa, ana kwan baya a al'amuran shari'ar jihar Kano tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da abokin takararsa na jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kotun sauraron ƙararrakin zaɓe tribunal ta ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara, inda kuma tuni gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, inda kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna, ta tabbatar da wancan hukunci da ƙaramar kotu ta sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi. Sai dai kuma wani abu da ya zo da ruɗani a cikin al'amuran shari'ar shine yayin ba da kwafin shari'ar sai aka tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna kuma halastacce tare da tarar miliyan 1 da aka ci Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan sakamako ya bawa mutane mamaki, musamman ma ɓangarori guda biyu, wato ɓangaren jam'iyyar NNPP da kuma ɓangaren jam'iyyar APC, inda duka ɓangarorin aka shiga ruɗani da halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma halin tambayar kai, shin wane ne gwamnan jihar Kano a dokance? Da dai a ayyane dai an ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halastaccen gwamnan jihar Kano, kafin daga bisani kuma kotun ɗaukaka ƙarar ta ba da kwafin shari'a inda aka tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen gwamnan jihar Kano. Wannan abu ya ba mutane mamaki matuƙa gaya, inda ake ganin cewa sam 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 wannan shari'a da aka yi kuma al'amuran shari'a suna neman su taɓarɓare, duba da yadda aka ga saɓanin yadda aka yanke hukunci akan abin da aka yanke kuma da akan abin da aka ba da kwafin shari'ar. Yanzu dai haka kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a dokance, tunda ta ba da kwafin shari'a ga lauyoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP, tuni kuma suka ƙara ɗaukaka ƙara zuwa kotun Supreme Court. Wannan ne ya sa mutane, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP, suke shiga ruɗani cewa shin wane ne gwamnan jihar Kano, da ma kuma waɗanda ba ma 'yan jam'iyya ba, waɗanda nasu aiki dangwale shine suke tambaya, shin wane ne gwamnan jihar Kano a halin yanzu? Wannan tambaya ita ce take ciwa al'ummar jihar Kano da kuma mutanen duniya ƙwarya da kuma su kansu gwamnonin, wanda kowanne ka iya samun matsala a Supreme Court. Sai dai tuni wasu dattawa arewa sun ba da tabbacin cewa wajibi ne a shirya gyara al'amuran shari'a a Najeriya, domin kuwa zuwan gwamnatin APC tuni aka taɓarɓara al'amuran shari'a, wanda wasu suke ganin cewa idan aka tafi haka to tsaron da ake nema a samar a ƙasa ba za a taɓa samu ba, domin kuwa al'amuran shari'a su ne suke tabbatar doka da doka da kuma hukunci, kuma an zuwa matakin da sai dai su ringa karɓar umarni daga wajen wasu tsirarin mutane. Ƙungiyar dattawan Arewa ce ta yi wannan ƙarin haske jiya a wani bikin karramawa da suka yi wasu manyan mutane tare da tattauna muhimman abubuwa wanda suka shafi ƙasa da kuma Arewa. Musamman ma ana ganin Arewan ita ce koma baya wajen taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma harkokin tsaro. Ana ganin cewa idan al'amuran shari'a suka taɓarɓare musamman a yankin Arewan, to fa ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Injiniya Abba Kabir yana ci gaba da samun addu'o'in nasara tare da fatan alkhairi bisa wannan shari'a. Wasu suna ganin cewa wancan sakamako da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar sakamako ne na addu'ar da talakawa suke yi, domin kuwa suna ganin an zalunce su bisa abin da suka zaɓa. Na haka ana ganin cewa wasu tsirarin mutane, duba da wasu tsirarin mutane akan farin cikin su za su salwantar da farin cikin miliyoyin mutane. Don haka ana ganin gwamna Abba Kabir Yusuf yana abin da ya dace a matsayinsa na zaɓaɓɓe kuma halattaccen gwamna waɗanda mutane suka je suka dangwala ƙuri'a. Kwafin shari'ar dai ya dawo da jam'iyyar APC baya, inda suka shiga ruɗani da kuma tunanin ya za su yi su dawo da waccan nasara da aka ba su a kotu. Sai dai kuma wasu masana suna ganin cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin kuwa Abba shine gwamna.